Ku dubi kamfanonin nan na telecoms, tun daga Glo, MTN, Zain, kowace ce. Duk wadda za ta yi tallan product ɗinta tana samun wani ƙato mai ƙarfi ta ce MTN na da ƙarfi kamar ƙaton nan. Sai dai a samu wata kyakkyawar mace da ita ake talla a hoto, a murya da ita ake yi. In ka buga waya bata shiga ba, madadin ka ji wani ƙato ya ce maka "I am sorry", sai ka ji muryar mace. Haka ne ko ba haka ba? Ko ba mace ake ji ba? Mace ake ji. Tun da kake da maza da mata, suwaye suka fi aikin ƙarfi? Maza. Don haka suwa ake sa rai a samu bakar dauɗa a jikinsu? Maza. Ya kamata da sabulun Joy ya zama ƙato ne a jikin hoton shi, ko ba haka ba? A samu gwarjejen ƙato wanda ya ɗau buhu ya zufa, a sa shi cewa gashi wannan sabulun ya wanke shi, amma sai ka ga wata sanɓaleliyar yarinya ita ce Joy Girl. Haka ne ko ba haka ba? To sannan ka sake duba da kyau ka gani, duk wani product da za a zo za a yi tallan shi, 'yan mata ake samuwa sambala sambala. Yanzu al'amarin ya kai wai har bankuna suna ɗiban 'yan mata kyawawa, sai a ɗibe su aiki, amma da sharaɗin in kin iya kawo kwastomomi kaza aiki ya tabbata, in baki iya ba fa za a sallame ki. Bankuna yanzu wannan yana daga cikin system na employment, hanyoyin da suke bi suke ɗauka. Da haka kana zaune sai ga dogo yarinya sanbaleliya ta sa wando, ta sa T-shirt, ta ci ta ƙoshi, ta zo maka da hana sallah, ta gaishe ka, ta miƙa maka kaza. Abin da take so ka zo ta hanyar ta ka buɗe account a bankin. The more account da samo aka buɗe, da gwargwadon yadda za ta tabbata ita ce ma'aikaciya. Me yasa ba a yi wa maza haka? Sai nadiran. Duk wannan na daga fagen da ake bi ake rugurguza mu. Sannan ina son ku gane, tsakani da Allah, mu musulmi ne kaɗai muke da sha'awar mata ko kuwa sauran suna da sha'awa? Amma me yasa mu kaɗai ake wa makirci ta hanyar mata? Yanzu idan 'yar wane ta nemi admission bata samu ba a cikin jami'an nan taku FUT, sai je sa ya tashi ta sawo mini jeans, mini kaza, sai tura ta. Idan ana neman wata buƙata, musulmi ne a ofis ɗin, sai a ce a tura wance. Sa hannu ne zaka nemi a yi maka tsawon wata da watanni ko shekara da shekaru. Mutum ne babba ake so ya sa hannu akan wata takarda, an yi an yi an kasa ganin shi. Rannan wannan mutum ya je siyan kosai a wurin uwar wata yarinya, sai ya ɗauko maganar yana yi. Sai yar sai ta ce ka kawo takardar yau da daddare za a sa hannun, kuma gobe ka zo nan ka karɓa. Yi mamaki, ya ce ya ba da takardar ne a babin jarabawa. Sai gashi kwa da safe ƙarfe 7 ta zo da ainihin wato takardar nan an sa hannun a kai. Jiya da daddare sun haɗu da shi wannan da ya gagara a gan shi ya sa hannun. Jama'a, wannan ba musiba ba ce? Ina son ku gane wannan na daga cikin makasudin wa'azina. Na zo in muku wa'azi ne ba don in harzuka ku ba, amma in nuna muku kuskuren ku don ku gyara. Ba abin dariya ba ne. Wannan musibar da ita da yau aka fatattaka mu, gashi nan ƙasar ta fita daga hannunmu. Jihohinmu ana shirin su fita daga hannunmu. Jami'o'inmu ana shirin su fita daga hannunmu. Duk wani abu wanda yake a hannunmu yau yana neman ya gagare mu. Dubi Jami'ar Ahmadu Bello, ita ce jami'ar farko da Sardauna ya kafa. Amma ka je ka ga kashi 85 na ɗaliban da malaman ba namu ba ne, ba 'yan Zaria ba ne, ba 'yan Arewa ba ne, ba masu sallah ba ne, ba yaran Sardauna ba ne. Ta me? Ta hanyar mata ne da aka yi haka. Abin dariya ne, abin kuka ne. Ka shiga wannan jami'ar taku ka ga suwaye suka fi yawa. Irin wannan jami'ar taku irinta ne a Yola, kashi 95 na ɗalibai da malaman makarantar ba mu ba ne. A cikin garin a Adamawa take, a tsakiyar musulmi Fulani. To sa'an nan ka tafi ta Bauchi ka gani suwaye suka fi yawa a cikinta. Jami'o'i ne guda biyar lokacin aka yi, guda uku a nan arewa, ɗaya a Minna FUT.
Ɗaya aka yi a Yola, ɗaya aka yi a Bauchi, ɗaya aka yi a Akure, ɗaya aka yi a Owerri. Ka je ka samu mutum nawa ne a cikin na Owerri da na Akure da Futa da Futo, mutum nawa ne a ciki namu? Amma ka zo nan ta Mina ka ga cewa mutum nawa ne a ciki. Kana nan kana ƙwazon ka ci jarabawa, wata za ta je ta ba da farjinta dare ɗaya sai a sa mata ta haye. Sannan kai musulmi, kishin addini ya sa ka tura yarka, an ce in bata ba da kanta an wulaƙanta ta ba, an keta alfarmata, ba za ta ci jarabawa ba.